الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Bayan haka, uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya bamu wannan dama na ganin mun tattauna a tsakaninmu ko kuma isar da wani saƙo wa 'yan uwanmu. Fatan Allah subhanahu wa ta'ala zai sa a amfana da abubuwan da zamu faɗa. Kuskuren da zamu yi a ciki, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Daidai da zamu faɗa ba yin kanmu bane, muwafaqa ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka a cikin sa, ya amfana da mu gaba ɗaya. So da farko dai, kafin in ce komai, ya kamata in gabatar da kaina. Ni sunana Maryam Ahmad Muhammad, haifaffiyan cikin garin Bauchi. So wannan fili zai ba mu dama ne na mu yi magana ko kuma 'yan guntun tsokaci akan abin da ya shafi kalma ta kishi, wanda kai tsaye na san in na faɗi wannan kalma ɗin, 'yan uwana ta da yawa za su saurara su ji menene, wani irin saƙo ne za a isar musu, saboda abu ne wanda ya shafe mu gaba ɗaya, da ni da ke da ita da su, duka ya shafe mu. Kalma ta kishi, da farko ya kamata mu san mecece kalmar kishi, wani abu ne kishi, me kuma ake nufi da kishi a yaren Hausa. In an ce kishi, ne ake da shi nufi da shi? Ko kuma yaren Larabawa, in an ce kishi, ne ake nufi da kishi? Ko kuma dai sauran yarurruka. Ina ga kai tsaye in an ce kishi, wani abu ne, wata halitta ce a jikin ɗan adam, ko kuma mu ce wani yanayi ne da ɗan adam yake sa ɗan adam ya juya ya zama mai ya siffanta da wannan siffa ta kishi. Kai tsaye kowa za a iya cewa yana da kishi. So amma kowa da irin tasa kishin, siffa ko kuma atifa ko kuma yanayi ko kuma wanda ne mutum zai kalla lokacin da wani abu ya zo zai yi musharaka da shi a abin da shi yake so, wannan halitta ko kuma wannan yanayi sai ta bijirto wa mutum, saboda me? Baya buƙatar musharaka da shi a wannan yanayi, a cikin shi wannan abu, a ƙarƙashin abin da yake so. Wannan a takaicen takaitawa ita ce kishi. Yan uwa, kishi muna da su mabambanta, amma za mu ɗauki ɓangare ƙwaya biyu ta wanda muka fi tafiya a kai a yanzu. Na farko akwai kishi mai kyau, sannan na biyu akwai kuma kishi mai mara kyau. A ƙarƙashin mai kyau akwai abubuwa da yawa wanda shi ba a yanzu wannan gaban za mu yi magana a kai ba, amma a ƙarƙashin abin da ba kishi wanda bayi da kyau, shi ma a ƙarƙashinsa akwai abubuwa da yawa wanda a wannan zaman da muke ciki, insha Allah, a kansa kawai zan yi magana. Na farko, abu ɗaya da yake ƙarƙashin shi kishi mara kyau, yana mai sanya ɗan adam ya canza daga ɗabi'ar da yake ta asali. Na biyu, yana haifar masa da wani yanayi da bai taɓa sanin shi a cikinsa ma akwai a duniyar nan ma akwai ta ba, shi wannan kishin. Sannan na uku, yana haifar wa ɗan adam da wata cuta wanda a duniyance bai ma taɓa sanin akwai irin ta ba. Sannan abu na gaba, yana sa shi ya kauce daga kan hanya, shi wannan kishi mara kyau. Abu na biyar wanda ita a ƙarƙashinsa yake, yana ɗaga ɗan adam daga halittansa da ɗan adam ya koma wata halitta ta daban. Zan fara da na ƙarshen. Ta yaya ne yake ɗaga ɗan adam daga halittan da yake zuwa wata halitta ta daban? A yayin da ɗan adam kishinsa ya zama mai mara kyau, yana sanya ɗan adam ya koma kamar dabba, saboda mai tunaninsa a matsayinsa na ɗan adam canzawa take ta koma wata tunani ta daban, halayyarsa canzawa take ta koma wata halayya ta daban. Da za ka shi da rigar mutunci, amma da zaran kishi, domin me, wasu jama'a ma da yawa suna ce kishi yana alaƙa ne da hasada. Kishi yana da alaƙa da mene? Da hasada. Duk lokacin da aka ce wannan ɗabi'a ta bijirce wa ɗan adam, za ka gani ya tashi daga me asalin halayyarsa da yake, ya koma wata halayya ta daban wanda ya aro ta. Wannan sakamakon ne, sakamakon wannan kishi da yake tattare da ɗan adam ɗin.
Wanda shi kansa a lokacin inda za a yi video coverage ɗin shi na lokacin da yake wannan ɗabi'an, daga baya bayan ya dawo nutsuwansa a zo a saka masa, zai rantse da Allah ba shi ba ne yake wannan ɗabi'a. To kenan ne a nan za mu iya cewa ta canza shi daga ɗabi'arsa da yake, ta mai da shi wata ɗabi'a ta daban wadda ba tasa ba. Sannan yana sa ɗan adam ya kauce daga hanya. Me yasa na ce na sa ɗan adam ya kauce wa hanya? Duk lokacin da wani ɗabi'arsa ta canza, to tunaninsa ma fa canzawa take yi. Tunaninsa ne canzawa take yi. Ta yaya tunaninsa za su canza? Ta ɓangaren da a da shi yasa zaka ga 'yan uwanmu mata da yawa suna me? 'Yan uwanmu mata da yawa suna me? 'Yan uwanmu mata da yawa suna me? Sun kauce hanyar zuwa me? Wurin boka. Sakamakon me? Sakamakon kishi. Ko kuma ne tana mu'amala da mai da wata irin ƙawa wanda za ta bata mugayen shawari. Sakamakon me? Sakamakon kishi. A lokacin duk wanda za ta ɗora ta akan gaskiya, to ba tana ganin kamar me a duniyan nan bata da makiya kamata. Kun gane? Sannan ne wannan a wannan gaba ɗin, shi wannan kishi yakan ɗauke ɗan adam daga me? Daga ɗabi'arsa ko kuma halayyarsa ko kuma yanayinsa ko kuma halitta ko adifa da Allah subhanahu wataala ya halicce shi da shi, ya kuma ya siffantu da mai siffa na me? Da kafirci, wanda har za ta kai shi wuta. Domin me a ƙarƙashin zuwa gurin boka? Me a ƙarƙashin me aikata wani abubuwa wanda shari'a bata koyar da mu shi ba? Ai mun san me akwai kishi. So amma me yana da kyau in za a yi kishin a san wani irin kishi za a yi. Wannan kenan. So ina ga halalan kwatan a ƙarshe, insha Allah zuwa haɗuwar mu na wani sati, insha Allah zan san za mu san me za mu ɗora a kai bi izinin Allah subhanahu wataala. Amma wannan a takaicen takaitawa kenan. So na ba wa yan uwa fili su ma su ne a fara tunanowa menene illoli ne da kishi, wanda shi a nan gaba za mu yi magana a kansa insha Allah.